Muna son mu ji sunan babban bakon namu na yau.
To jama'a, sunana Alhaji Bashir Mu'awiya.
Me za ka iya faɗi game da wannan kisan da ake na arewacin Najeriya?
To, na farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A manzo Allah ya ce idan ka tashi ka ga hankalinka cikin damuwa, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai Allah ya kama ka ɗauki. Mu arewacin Najeriya a halin da muke ciki, gaskiyar lamari na farko dai muna cikin wani irin yanayi na rashin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. Saboda wannan kisan kai da ake yin shi na gilla babu gaira ba dalili. Mutane suna gona a kashe, mutane suna gida a kama a kashe, mutane suna kasuwa a kama a kashe, mutane suna kan hanya a kama a kashe, in cikin mota kuke za a kama a kashe. Wannan yana faruwa ne a arewacin Najeriya saboda rashin kyakkyawan shugabanci da ba mu da shi a ƙasar baki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Yanzu abin da ya faru kwana biyu a Maiduguri da aka kashe mutane sama da mutum 43. Wannan an faɗi wannan adadin ne saboda abin mutane kasa ɗauki ka hankalin su ya tashi, amma mutane suka mutu a wannan yanayin sun fi mutum 300 wanda aka kashe aka yanka, saboda gona ce ta shinkafa wacce ba irin ta Afirka. Ita ce ake noma shinkafa. Mutane daga jihohin arewacin Najeriya suka je don siyan shinkafa, kuma ta gida ba ta waje ba. Amma aka musu irin wannan yanka, sai an kama mutum a ɗora hannun shi a baya, sannan a yanka a cire kan a ɗora a bayan shi. Haka suka yi ma duk wannan bayan Allah. Amma saboda tashin hankali sai da mai girma gwamna Zulum na jihar Borno ya gani ya fashe da kuka, kuma da shi aka yi jana'izar wayannan mutane. Kullum yana kira yana cewa a kama ɗauki, a kama shi ɗauki, saboda lokacin da ya ci zaɓe da Buhari suka ci zaɓe sun rantse da Alƙur'ani izifi 60 cewa za su kare rayukan talakawa da dukiyoyinsu, kuma za su tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali wa talakawansu na Najeriya baki ɗaya ma, ba ma arewacin Najeriya ba. Amma wannan abu ya gagara, yau shekara 6 suna karga mulki da wannan gwamnatin tawo, har yanzu an kasa shawo matsalar tsaro a arewacin Najeriya. To wannan kullum muna kira, wannan ya cancanta Buhari ya sauka. Duk wani shugaba da ke riƙe da madafan iko ya wannan ya halatta sauka a madafan iko saboda sun gaza bayan sun yi rantsuwa. Idan kuma sun ce za su ci gaba, to mu za mu bar su da Allah, kuma ran gobe kiyama Allah sai ya tambaye su ran kowane ɗan adam ɗaya da aka rasa ta irin wannan hanya. Mutanen nan arewacin Najeriya suna kwana da yunwa da talauci da fatara da rashin kwanciyar hankali, ga rashin ba ilimi, ga ba asibitoci da samun magani, ba ta yawa arewacin Najeriya, ga talaucin bala'i da ake fama da shi, rashin iya shugabanci. An zaɓi shugabanni ne azzalumai wanda suke san kansu da ƴaƴansu. Akwai mutanen kirkin da ya kamata a duba zaɓe su ko a wani irin jam'iyya ne, amma aka ce a'a wai a yi sak. To gashi na ana yin sak ɗin. Yanzu da muna Najeriya gaba ki ɗaya mutum miliyan 200 ma da wani abu. Arewacin Najeriya tana da kusan mutum miliyan 170 da wani abu. Yanzu kullum ana rage mu, yanzu aƙalla da wuya yanzu idan za mu iya haura mutum miliyan 100. Ana rago rago ake yi, amma shugabanni ko a bakin su wai kullum sai ya ce wai za a duba. Za a duba me? Bayan talaka na mutuwa, talaka na cikin wahala, talaka na cikin tashin hankali, talaka baya jin daɗi, talaka shine kama shi a karya, talaka a kama shi a kace, talaka a kama shi a ƙona, talaka a kama shi a kidnapping. Ana faɗin kuɗin da bai da isu, bai taɓa ganin su ba, a ce miliyan 10, miliyan 100, miliyan 50, wa a kama talaka wai sai an je an biya. Ina a gansu? Na faɗa na tun kwanaki na ce ina ba da shawara. Kidnapper, ni ban ce ku daina kidnapping ba, a'a ku ci gaba da yi, amma ku bar talakawa. Ku bi 'ya'yan gwamnoni, ku bi 'ya'yan ministoci, ku bi 'ya'yan kwamishinoni, daraktoci, famsec, ku bi 'ya'yan manyan-manyan shugabannin ƙasa. Nan kuɗi yake, in kuka ce miliyan biliyan 2 ma za a baku. Amma talaka me ya ci me ya sha, bai ci bai gani ba, ya nuna abin da ma zai je ci, an bi shi an kama an kace. Amma shugabanni ko a jikinsu sun kwashe 'ya'ya ko sun je sun tura su waje, a je a yi karatu, ko a je neman lafiya, ko a je neman wani abu. To wannan ne shugabanci ne. Mu ba ma tare da wannan gwamnati akan wani abin da take mana.
To alhamdulillah, anan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau. Mun gode, Allah ya saka.